الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار، آذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa yammacin Alhamis da ya kasance 10 ga watan Sha'ban, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi daga Makka shekara 1447. Mun ci 10 na farko kenan a cikin wannan wata din, wanda babun da ya rage mana in Allah ya yarda sai wasu kwanaki kaɗan wanda za mu shiga cikin watan Ramadan. So wannan kwanaki yadda suke guduwa, lalle wazi ne a gare mu. Don haka mu yi ƙoƙari mu ribance su kafin su gushe mana su wuce. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana yin azumi wajen rabin wannan wata din, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa yana nisfu Shaban yana azumi. Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance ba wani wata da yake yin azumi mai yawa fiye da wannan wata din. Saboda haka kuma da aka tambaye shi yake cewa a cikin wannan watan ne yake ɗaukan ayyukan bayi na shekara a kai sojin Allah madaukakin sarki. Ya ce kuma yana son duk lokacin da za a ɗauki ayyukansa ya kasance azumi yake, kamar yadda ya ce a mako ranar Alhamis ake ɗaukan ayyukan mutane, kuma kowane Alhamis manzo Allah sallallahu alaihi yana yin azumi, saboda aikin mako da za a ɗauka, aikin da za a samu cewa a wannan ƙarshe mako ɗin yana yin azumi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ribanci wannan lokuta ɗin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake ce mana ka yi amfani da damar ka kafin ta gushe maka. Duk lokacin da ka samu dama, ka samu lokaci, to kasancewa lokacin tafiya zai yi barka. Kayan aiki da shi ko baka yi aiki da shi ba, shi dai zai tafi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake ce mana wal asr innal insana lafi kusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa da lokaci. Malamai suka ce duk abin da Allah ya rantsuwa da shi to yana nuna maka muhimmancinsa. To a nuna maka muhimmancin lokaci a gare ka, sai Allah sarki ce lalle mutu yana cikin asara sai wanda suka yi imani suka aiki na ƙwarai. Ke da abin da zai sa mutum ya kuɓuta bai bar lokacin shi ya tafi a banza ba, sai in ka yi aiki na ƙwarai a cikin wannan lokaci ɗin. Allah sarki ya ba mu dacewa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wata Shaban yana yawaita yin azumi, wanda Aisha radiyallahu anha ta ce ba ta taɓa ganin wata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azumi mai yawa fiye da wannan wata din. Kai hatta ita kanta ta ce tana biyan azuminta ne a cikin wannan wata din, saboda wannan watan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumi mai yawa.
Kuma akwai falala da mutum zai azumta in baka samu nisfu Sha'ban din ba, ko da ranakun Litinin da Alhamis ka yi, ka samu kuma ranar 13, 14, 15 shi ma ka azumce shi. To da haka wannan yana da kyau mutum ya ƙoƙari ya yi azumi din a cikin wannan wata din. Kuma shi zai baka dama ka fara rehearsal na Ramadan. Idan mutum ya fara azumi daga yanzu, zai wuya ka ga an shiga Ramadan ya fara cewa, "Kai, na manta na ci abinci ko na sha ruwa." Sai ka ji mutum sai lokacin da aka fara wata azumi sai ka ji yana tambaya, "Malam, na manta na sha ruwa da rana ko na ci abinci." To ka kenan ibadan ma da azumin ana yin shi ne kawai, amma baya cikin zuciya. Kuma duk wanda yana har sa mutum mafi yawanci wanda za ka ga bai damu da azumin ba sai shekara-shekara, dole ya manta. Babu fa aikin da Allah ya ce shi zai baka ladan shi, duk da ayyukan ibada duk Allah zai baka ladan, amma sallah sai da aka ce ma ga ladanta, aikin haji ga ladan shi. To amma aikin azumi sai Allah ya ce, "Wa ana ajizi bi," ni zan ba da sakamako. Bai ce ga adadin lada da za a bayar ba. Sallah sai aka ce za a baka daraja 27 in ka yi jam'i, ko 25 kamar da zo hadisi. Hajji in kai mabrur, Allah ya ce wanda ya aiki wannan mabrur bai da wani sakamako sai aljanna. To amma azumi sai Allah ya ce me? "Wa ana ajizi bi," ni zan baka sakamakon shi. Sannan kuma aka yi wata ƙofa ta musamman wacce aka ce la yadkhuluha illa saimun, shine azumi mai kofan aljanna mutum zai shiga wanda suke yin azumi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu fara training na shiga watan Ramadan daga cikin wannan wata din. Mutum ya fara shiri a cikin wannan wata din, musamman kuma wannan lokaci din. Shi yasa wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wannan lokaci wanda wuni bai da tsawo, dare ya fi tsawo, ya ce to wannan riba ne a wajen mumini, da rana ya wuni yana azumi, da dare kuma ya yi bacci har ya ishe shi ya tashi ya kiyamun laili. Kaga idan ka duba yanzu dare ya fi yawa akan mai wuni. Sai kaga kafin rana ta fito sai an kai ƙarfe 6:30 ko zuwa wani abu. Kafin 6:30 ranar ya faɗi kuma. Kaga yanzu wuni shi ya fi kaɗan. To shi mumini ya azumi kusan kama ce an rage mishi awanni ne. Da dare kuma ya ishe ka ka koma ka je ka yi bacciyar, mutum ya tashi ya yi kiyamun lail. Saboda haka Allah sarki ba mu ikon ayyuka a cikin wannan kwanaki ɗin, ya kuma ya karɓa mana, ya nuna mana wata Ramadan, ya ba mu ikon aikin da za a gafarta mana. Sannan kuma yau ne 29 ga watan 1, 2025. Muna cikin babul muraqaba a cikin littafinmu na Riyadus Salihin. A yau zan fara. Sati da ya wuce mun yi magana akan ayoyi da Malam ya kawo mana, muka fassara su daidai gwargwado. A yau hadisi na farko a cikin wannan babi din yake cewa, an Umar bin Khattab radiyallahu anhu kala: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرف منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة عراة عالة رعاء الشاء يتداولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا، ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم. رواه مسلم. Hadisi daga Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya yarda da shi, yake cewa: bainama nahnu julusu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a tsakanin muna zaune tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zata yaumin, wata rana, ce ittala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya bullo mana. Haka kawai sai ga wani mutum, shadidu bayadi thiyab, mai tsananin farin tufafi, mai tsananin farin tufafi. To ya ba su mamaki, kawai sai suka ga mutum lokaci guda ɗaya gashi nan ga tufafin shi fari sol. Don me yasa kuma? Malamai suka ce a wannan zamanin su idan mutum zai tafiya dole za ka ga alaman kura ko gashi mai yawa, saboda ba inda zai tsaya ya mishi aski, kuma a ƙasa zai tafi, dole akwai kura. To amma shi babu wannan alaman. Sai ce rajulun shadidu bayada thiyabi, ga tufafin shi fari sol, ba kura ko kaɗan. Shadidu sawadi sha'ar, sannan kuma gashi nan mai gashi mai tsananin baki, gashin shi ya yi tsananin baki din, gashi ya yi baki ba kura ko kaɗan. La yura alai atharu safari, ya ce babu wani alaman da zai nuna wannan matafi ne, babu, kaman daga cikin gida ya fito ko ya zo wurin, ba kura tare da shi, ba alaman tafiya, ba za ka ce shi matafi ba ne. Kuma ya ce wala yarifu minna ahad, sannan kuma babu wani wanda ya san shi daga cikinmu a majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya san wannan mutum. To ga mutum ya zo bako, amma ba alaman tafiya tare da shi. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zo na wurin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fasna da rukbataihi ila rukbataihi, ya taho har ya zo kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya zo na kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki gwiwowinsa ya jingina da gwiwon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai nuna maka shugabancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai adalci, ka kiyaye doka, sai ka zauna da kowa lafiya. Amma mutum yana shugaba bai adalci ba, bai soke haƙƙin da yake kan shi ba, to bai da kwanciyar hankali. Kowane lokaci hankalinsa tashi. To aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi bako ne ya zo, kuma aka ba shi dama ya taho majalisa, majalisan ma sai da ya zo na kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya na shi. Kuma ba girman kai da za a ce na shugaba don kai wane ne kana girman kai, ya wannan bakon zai zo ya zauna kusa da kai har ya ɗauko gwiwan shi ya sa kusa da gwiwanka. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ake karantar da mu cewa yanda yake da mai sauƙin kai. Wa za kaffaihi ala fakidhaihi, sannan ya ɗauko hannayensa ya ɗora kan cinyoyinsa. Wa qala ya Muhammad, sai ce ya Muhammad, akbirni anil islam. Sai fara tambayi ko ya ce ba ni labarin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mishi arkanul islam. Bai tambaye shi daga ina ka fito ba, bai ce mishi komai ba, bai ce a ba yau bara ba ka amsa ba sai ka sake dawowa. Kamar yadda yanzu wani aka zo ofis nashi sai a aje ka awa da awanni kana jiran shi, kuma ba wani abun da yake, amma bai damu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi al-islamu an tashhada an la ilaha illallah, musulunci shine ka shaida babu wani bauta da gaskiya sai Allah, wannan Muhammadin rasulullahi, kuma lallai annabi Muhammad manzon Allah ne, wa tuqima salata, ka tsaye da sallah, wa tutiyar zakata, ka ba da zakka, wa tasuma Ramadan, ka yi azumin watan Ramadan, wa hujjal baita, ka ziyarci ɗakin Allah, in istata ilaihi sabila, in kana da ikon zuwa, kana da guzuri, kana da lafiya, to hajji ya hau kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mishi arkanul islam guda biyar.
Kala sadakta, sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kai gaskiya. Fajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Sabbai sai suka ce sai muka yi mamakin sa, ya yi tambaya an ba shi amsa, sai ya ce to ka yi gaskiya, abinda ka faɗa ɗin nan gaskiya ne. Kaga abin mamaki ne, ka zo ka yi tambaya ba ka amsa, sannan ko ka ce ka yi gaskiya. To sai ya ci gaba tambayoyi. Fakala sai ya ce fakbirni anil iman, ya ce bayan labarin imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kai bai ce mishi ka yawa tambayoyi ba, sai ya ce an tumina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yace imani shine kai imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar ƙarshe, kai imani da kaddara mai kyau ko mummuna. Sai ya ce mishi qala sadaqta, ya ce kai gaskiya. Ya sake maimaita maganan shi na farko, ya ce kai gaskiya. Fakbirni anil isan, sai ya ce ba ni labarin kyautatawa. Wannan shine dalilin da malaika mana wannan hadisin a cikin wannan babin, saboda muraqaba ya ce ana kula da kai, duk abin da kake kasancewa ana kula da kai. Shi yasa malaika mana wannan hadisin a cikin wannan babi din. Sai ya ce al-isan, kyautatawa, an ta'budallaha, ka bauta wa Allah, ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, in kai baka ganin Allah maduk sarki, fa innahu yaraka, shi yana ganin ka. To wannan shi ya kawo muraqaba, ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, in kai baka ganin sa to shi yana ganin ka. San cewa Allah yana ganin ka duk abin da kake, babu wani abin da za ka yi face Allah sarki yana ganin ka, ya san me kake yi, ya san duk abin da kake, ya san duk inda kake. Saboda me? Duk inda kake Allah ya sani inda kake. Kai mala'ika mutuwa ma ya sani da ke. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah ya ce duk inda ku kasance mutuwa yana tana ganin ka, za ta riske ka. Bere Allah, mala'ika yana ganin ka, bere Allah mun sarki. Sannan sai ya ce fa akbirni ani sa'ati, ya ce ba ni labarin tashin kiyama. Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il, ya ce mai tambayan ya fi wanda aka yi wa tambaya sani. Wanda ya tambayan ai shi ya sani. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa wannan mala'ika Jibril ne tun farko al'amari. Ya san cewa mala'ika Jibril ne tunda shi yake kawo mishi wahayi. Kowane lokaci shi yake kawo mishi wahayi. To sai zo mishi tambayoyi. Sai ce wanda ya tambaya ya fi wanda aka yi wa tambaya sanin tambayan da aka yi. Qala fa akhbirni an amaratiha, ya ce to ba ni labarin alamominta. Qala an talida al'amatu rabbataha, ya ce kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta. Wa an taral huffatan urratan, za ka gansu huntaye marasa takalma, alatan talakawa, ri'a shayi masu kiwon dabbobi, ya tadawaluna fil bunyan, sannan za su ringa tsawaita gini a ƙarshen zamani. To da ya gama tambayin shi, thumman ɗalaka, sai ya tafi. Falabistu maliyan, sai na mana ce sai na zo na ɗan daɗe na wani lokaci. Thumma qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Umar, ya kai Umar, a tadri mani sa'il, ka san wannan mai tambayoyin kuwa? Ka san wannan wanda ya tambaya? Sai na Umar ya ce qultu Allahu wa rasulu alam. Sai na ce Allah da manzonsa su suka fi sani. Malamai suka ce idan ɗalibi yana gaban malamin shi, malamin shi ya tambaya, kare ya saurin ba da amsa, saboda watakila ko wata fa'ida da zai samu. So sai ce Allahu wa rasuluhu alam, ya ce shi kan bai sani ba, Allah da manzon su suka fi sani. A cikin ladabin karatu, idan malamin ka ya tambaye ka, ba kai tsaye za ka ba shi amsa ba, musamman abin da ya shafi addini. Wataƙila akwai abin da yake so ya karantar da kai. Sai ce fa innahu Jibril, Ya ce lalle wannan mala'ika Jibril ne, atakum, ya zo muku, yu'allimukum amra dinakum, don ya koya muku al'amarin addininku. Kun gane an karantar da mu me? Arkanul Islam, iman, isan. Sannan kuma an karantar da menene alaman tashin kiyama. Abubuwa guda uku, huɗu hadisin ne kunsa. An tambayi game da musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da arkanul Islam. Aka tambaye shi game da imani, ya ba da arkanul iman. Aka tambaye shi game da kyautatawa, ya ba da rukunin kyautatawa. Aka tambaye shi game da kiyama, sai ce mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il. Ba wanda ya san yaushe za a yi tashin kiyama, babu wanda ya sani. Kamar yadda ba wanda ya san ranar da za a mutu, ba wanda ya san yaushe za a yi kiyama sai Allah sarki. Kamar yadda ba mutum ɗaya da ya sai ce ma garan da zai mutu, to haka kuwa ba wanda ya san yaushe za a yi kiyama, babu wannan mutum, ko mala'iku ba su sani ba, sai dai alamomin tashin kiyama. Alamomin tashin kiyama ya zo hadisi, wanda kowa kudbar mu ta wuce muka yi magana kan alamomi, wanda kusan ƙananan alamomin tashin kiyama duk sun zo, saura manya. Duk ƙanana kam sun riga da sun zo, saura manya irin su Dujjal da wuta da sauran abubuwan da za su. To sai ce mala'ika Jibril ne ya zo kuma ya karantar da ku al'amarin addininku. To abu na farko a cikin wannan hadisin ya ce lokacin da muke zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai sabbai suna zaune sai suka ga wani ya zo lokaci guda, don suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai suka ga wani mutum ya zo wanda babu alaman tafiya tare da shi. To wannan ya ba su mamaki. To da ya zo kuma ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mala ya ce wannan mutumin kuma shine mala'ika Jibril, kamar yadda ya zo a ƙarshe wannan hadisi ɗin, ɗaya daga cikin manya-manyan mala'iku. Kai ya kasance ciki wanda suka fi falala a cikin mala'iku, saboda shi ne yake kawo wahayi ko yake karɓo wahayi daga Allah sarki zuwa manzanni. Shi ne wanda ya kai wa Annabi Musa wahayi, shi yake ake aikan shi da wahayi. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara sokar mishi da wahayi, da ya je wajen Naufal sai ke ce mishi mai baffan Khadija radiyallahu anha, sai ke ce ba ni labarin mala'ikan da ya zo wurin. Da ya siffanta mi sai ya ce wannan mala'ika shine wanda yake zuwa wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Mala'ika Jibril shine wanda ake turowa da wahayi. Don haka yana cikin manya-manya mala'iku. Ko mala ya ce mana ra'ahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ala suratihi allati kulika alaiha marratayn. Yace lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril a cikin halittarsa ko kuwa surarsa wacce aka halicce ta da shi ita sau biyu, marratan fil ardi wa marratan fis sama. Yace a lokaci na farko a nan bayan ƙasa, sannan a sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril alayhi salatu wassalam a siffarsa ko surarsa yadda Allah ya halicce shi. Sai ce marratan fil ardi fi gari Hira'in. Ya ce na farko da ya gan shi a bayan ƙasa shine a gari Hira'in, wannan koko da aka fara sokar mishi da wahayi, inda aka sokar da ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa. In ka je Makka za a nuna maka wurin da aka fara saukar da Alkurani, shine garin Hira, wannan dutse din, kogon Hira. Yace ra'ahu wa lahu sittumi'a Janah ka saddal ufuk. Yace ya ga mala'ika Jibrin alayhi salatu wassalam yana da fika-fiki 600, 600 juna, fiffigen shi guda ɗaya ɗaya har 600, sannan kuma sun rufe duk inda za ka gani daga sama har ƙasa. Za ka yi ga mala'ika. Shi yasa lokacin da ya gan shi sai ya tsorota, da ya dawo sai ya ce mai zammiluni zammiluni, kulullube ni kulullube ni. Yadda ya gan shi da ya sauko a siffar shi wacce Allah halicce shi. Shi yasa mala'ika guda ɗaya na ya ɗaga ƙasar na ya kifa ta. Shi yasa ɗan adam ba komai ba ne yake ɗagawa. Mala'ika kawai guda ɗaya, ka duba ka ga mala'ika Jibrin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da fika-fiku guda 600, kuma ga sunan duk sun rufe sama da ƙasa. Da ya gan shi a halittar shi wacce Allah ya halicce shi. Sai dai a hayanan kamar yadda ya zo wannan hadisin, yana zuwa ne a siffan wani daga cikin sabbai, haka yake zuwa. So shi yasa sabbai ko sun gan shi a lokacin hankalinsu baya tashi. Amma ko Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ga mala'ika Jibril na farko sai da ya tsorota. Da ya dawo gida ya ce zamiluni zamiluni, saboda yana da fiffige guda 600, sannan kuma gashi nan girman shi ya rufe daga sama har ƙasa. Shine ya ce kullul ufuq amama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yura samai min fawqi lianna hadha al malak kasadda al ufuq. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ganan fika-fikan sun tare shi, baya kallon sama bere ƙasa, ya rufe ya tare shi, ba inda yake gani sai mala'ikan kawai lokacin da ya soko. Shi yasa yana tahowa dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba yana bauta a cikin gar Hira'i kafi a fara mishi saukar mishi da wahayi. To a nan ɗin kuwa mala'ika Jibril zai same shi, sai zo ya ce mishi ikra, ya ce wa ma'ana bi qari'in, ya ce mishi kai karatu, sai ya ce ni ba mai karatu ba ne, ya maimaita mishi. Sannan kuma ya ga siffan halittarsa. Ko kai ne ka ga mutum ya rufe sama da ƙasa, ko ta halitta da ta rufe sama da ƙasa, ai ba za ka tsaya ba. To wannan shine na farko. Ya ce li'anna Allah ya kulu fil mala'ika ja'ilul mala'ikati rusulan uli ajniha. Ya ce dalilin da kuma zai tabbatar ma cewa mala'ika yana da me fika-fiki, Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani ja'ilul mala'ikati rusulan, Allah sarki ya sanya mala'iku su ne manzanni da yake aiko su zuwa ga annabawa. Uli ajnihatin, sannan kuma suna da fika-fikai. Lahum ajnihatun yatiruna biha ɗiranan sari'an, ya ce suna da fiffike suna firewa ko firewa wanda yake suke tafiya da sauri. To wannan shine marra ta farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi. Yace wa marrata saniya inda Sidratil Muntaha. Marra ta biyu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril a Sidratul Muntaha. Qala tabaraka wa ta'ala, Allah yake cewa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. So lokacin da aka mishi wahayi, ko kuma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake fada na mishi wahayi ne. A sai kenan lokacin da aka zo mishi wahayi sai ya gan shi. Kuma Sidratul Muntaha shine ƙarshe lokacin da ya je gana da Allah sarki. A wurin ya ga mala'ika Jibril da wannan sifa din ta halittarsa inda Allah ya ce shi. So mala'ika Jibril yana da fika-fikai guda 600, kuma fika-fikan in ya buɗe su to suna rufewa daga sama har ƙasa, ba inda za ka gani. To haka ma ya sake kawo mana walakar ra'ahu nazlatal ukra inda Sidratil Muntaha, Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani.
Ya ce mala'ika Jibrin Allah ya sanya shi, sai dai yana iya canjawa, kamar yadda aka sanya su mala'iku suna iya canja halittansu, Allah yana canja ta wani lokaci su dawo kamar mutum su zo, kamar yadda akwai hadisi da za mu karanta nan gaba. Mala'ika ne aka turo wayansu mutane guda uku a jarraba su, wannan makaho ne, wannan kuturu ne, wannan kuma mai makenkero ake cewa ko kan shi baya fidda gashi, yana da kora. Dukkan kowa ya nemi a yaye mishi wannan cuta ne, aka yaye musu, aka ce wani dabbobi suke so, kowa faɗin dabban da yake so. Allah ya sa albarka wannan dabbobin. Daga baya wannan mala'ikan ya sake zuwa a siffansu na kowane ɗayansu a inda da suke ba su da lafiya, wannan kuturu, wannan makaho, wannan shi kuma kan shi baya fidda gashi. Kowanne ya ka neme shi ya ba da sadaka, sai suka ce a wallahi akwai haƙƙoƙin mutane da yawa a kanmu. Sai makaho ne ce ka zo ka ɗiba duk abin da kake so nan, ni ma da haka na kasance kaman ka. Su Allah ya jarraba su. Saboda haka mala'iku su suna iya mai canjawa, suna iya zuwa siffa na mutum, amma lokacin da mala'ika ya zo a siffan shi na mala'ika, to lallai ɗan adam hankalin shi zai tashi ƙwarai da gaske don girma halittarsa. Mala ya ce wa qawlu hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fasna da rukbataihi ila rukbataihi. Yace faɗin sa cewa sallallahu alaihi wasallam hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zo na wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya jingina gwiwoyinsa zuwa gwiwon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai asnada rukbatil Jibril ila rukbatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace malaika Jibril da ya zo sai da ya taho kusa da shi, sai jingina kafan shi kusa da kafan annabi sallallahu alaihi wasallam ko gwiwoyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wada kaffaihi ala faqizai, sannan ya dora gwiwoyinsa akan gwiwoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wada kaffaihi ala faqizaihi, sannan mala'ika Jibril sai ya ɗauko hannayensa ko tafi hannunsa ya ɗora akan cinyoyinsa, cinyan mala'ika Jibril ɗin ne, ba kamar yadda wasu suke cewa ya ɗora cinyoyinsa akan cinyoyin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Malam suka ce a shi ya ɗauki cinyan shi sai hannayensa ya ɗora akan wannan tafuka hannayensa akan cinyoyinsa, shi mala'ika Jibril ɗin ya zo na zama na ladabi na wanda idan ɗalibi ya zo ya karatu a gaban malaminsa, wanda kamar malamai da suke karanta akwai wanda za ka zo na gaban malaminka, ba wai zaman da mutum ya ga dama zai zo na gaban malamin shi ba. Qala ulama, malamai suka ce wada kaffaihi ala fakidhaihi nafsahu, ya ce ya dora tafukan hannayensa kan cinyoyinsa shi kansa shi mala'ika ne, la ala fakizin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba akan cinya annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora ba. Wa dhalika min kamalil adabi fi jalsati muta'allim amama muallim, ya ce wannan shine cikan ladabi wajen zama ga ɗalibi a gaban malaminsa, ya zona ya nasu ya san me yake zo karanta. An yajlisa bi adabin wastidadin lima yasma'u mimma yuqalu min alhadith, ya ce ya zauna da ladabi sannan ya shirya don ya ji me za a gaya mishi daga wannan hadisin. Yace bayan ya zauna, thumma qala ya Muhammad akbirni anil islam, sai ce ya Muhammad akbirni anil islam. Balarabin ya ce maka ya girmama ka. Shi yasa a cikin Alkur'ani za ka gana cewa ya kaza, ya kaza, ya Musa, ya Ibrahim. Kai Annabi Ibrahim da ya zo ya abati, ya abati la ta'budu shaitan, ya babana, ya babana. Balarabin ya ce maka ya girmama ka ne. Ya'un nida, shi yasa malaman nahu ma suke kiranta ya'un nida. Ya ce waje za ka kira ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, za ka gana cewa ya. Sai suka ce to sai ce mishi ya Muhammad akbirni anil islam. Ya ce walam yakul ya Rasulallah akbirni, ya ce bai ce ya manzo Allah, sai ce ya Muhammad.
Saboda mutanen kawai haka suke fada, ko kuma su kira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga can nesa su kira shi. To amma shi sai zo da ladabi ya kira shi. To haka mutum sai ya zo ya ce, ya Muhammad, akbirni anil Islam. Sai ya kira shi ya ce mishi, to bani labarin imani. A nan malam sai ya ce mana, ai li'anna al-arabi idza ja'u ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulun ya Muhammad, amma alladhi sami'u adabu lahi azza wa jalla lahum fa innahum la yaquluna ya Muhammad wa innama yaquluna ya Rasulallah. Sai su ce ya Rasulallah. Badiya ne suke cewa ya mai ya Muhammad. Shi yasa ma aka ce musu la tajalu du'a rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'da, cewa kar ku ringa kira Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da kuke kiran sashin ku a tsakaninku. Ba za ka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kawai kamar da kake kira, saboda su sun zo tun daga baya. Allah ya ce nan ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Sai aka hana su cewa kar wani daga waje ko ka daga bayan gida zai zo yana kwala Annabi sallallahu alaihi wasallam kira, musamman idan ba kawai ne haka suke. To har sai aka ce musu me? La tarfa aswatakum fawqa sautin nabi, ko la tajalu du'akum la tajalu du'a rasuli bainakum. Kar ku ringa kira Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai da kuke kiran junanku a tsakaninku, bai halatta ba. To haka in za a kira Annabi sallallahu alaihi wasallam dole a kira shi da ladabi. Du'a inda nida'i bismihi, to aka kira shi da ladabi. Shi yasa sai ya ce idza amara aw naha fala naj'alu amrahu ka amrin nas, in shina imtathalna wa in shina tarakna. Yace karku wannan zai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga magana dole ka bi ta, ba kamar yadda mutum yake so ba zai yi. Idan ya hana ka, ka bar ka hannu. Wala naj'alu nahyahu ka nahyin nas, ya ce bara mu sa kuma hanin sai da kamar hanin mutane ba. In shi na tarakna wa in shi na fa'alna, mun ga dama mu aikata ko mu bari. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi murni dole ne ka bi. Wadi'u laha wadi'u rasul. Don haka sai mala ya ce kazalika idza da'unahu la nad'uhu ka du'a ibadina ba'dan fa naqulu ya fulan mithlana. Yace bara mu kira shi kamar da muke kiran abokanin ba, kamar da ya zo a aya din, sai dai ka ce ya ayyuhar rasulu. To sai malam ya ce da ya zo ya ce akbirni anil islam, ay ma huwa al islam. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yace hadha ruknul awwal, ya ce wannan shine rukuni na farko daga cikin rukunan musulunci. Rukunan musulunci guda biyar shine an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ka shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, kuma lalle annabi Muhammad manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ce an tashhada bi lisanika nutqan wa bi qalbika ikraran an la ilaha illallah. Yace ka faɗa a harcinka, ka furuta cewa la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Mutum ya furuta a harcensa sannan kuma ya tabbatar a cikin zuciyarsa. To nan shi zai tabbatar da la ilaha illallah. Mutum ka faɗa a harce sannan kuma ya tabbata zuciya kuma haka ɗin ne ko ba haka ba. Idan har mutum ba haka ba ne, to ya san cewa la ilaha illallah nashi yana da nakasu. Dole a samu sharaɗi ne, a samu ka faɗa a harcenka sannan kuma haka yake a cikin zuciyarka. Ya ce yani la ma'budu bi haqqin illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce abin da kake nufi shine in ka ce la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah mulk sarki, babu wani abun da za a bauta, abun bauta na gaskiya sai Allah madaukakin sarki. Shi kadai ne ake bauta bautan gaskiya. Duk wani abun da ake bauta ba Allah ba na gaskiya ba ne. Saboda ranar gobe kiyama za su yi musu, za su ce su muke bauta, sai su ce a'a, mu ba mu umurce su ba. Kamar yadda ya zo, shaidan shine shugaban masu sabonni ko, amma shi ma da aka zo aka ce shine oga, sai ce a Kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Kar ku zarge ni, ku zargi kanku. To don haka ba wani wanda za ka bautawa bautan ta tabbata na gaske sai Allah wani sarki. Duk wanda ka bauta mishi, ranar gobe kiyama za ku zo ku yi jayayya a gaban Allah wani sarki. Za ku zo ku yi wannan jayayya. Istabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Ranar gobe kiyama za ka gana jayayya, za a yi bara'a. In kana bauta wa mutum zai so shi ba ruwan shi. Shi yasa ka bauta wa Allah shi kadai. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Ba a umurci ahlul kitabi ko dukkan musulmi face su bauta Allah mukhlisina lahu ddin, suna masu tsarkake addini gare shi. Amma in ba haka ba, za a istabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'ul azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Ranar gobe kiyama za ka ga mutum ya zo yana barranta da wanda ya je bautawa, ko wanda ka ce wane kai za ka cece mu ranar gobe kiyama, ya zo yana barranta ranar gobe kiyama da kai. Ba wanda zai cece ka illa man adina lahu Rahman. Babu wani wanda zai ceto sai Allah ya bashi dama, kuma sai Allah kaɗai san wa zai ceto. Banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake da tabbas zai cece ka sai shi kaɗai. To kuma ko shi ma zai cece ka ne in ka yi abun da yi, in ka bi karantarwan shi. In baka bi ba ko ba ruwan shi. Saboda ya zo a hadisi cewa ranar gobe kiyama mutane za su taho, su taho tafki Alkawthara, su ce za su sha ruwa. Mala'iku su kore su sai mai da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ummati ummati, sai suka ce la tadri ma, suka ce baka san me suka aikata bayan ka ba da. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fasukan fasukan, a nesatar da su da shi. Don haka in mutum yana so ceto, to lalle ya wa Allah sarki biyayya. Shi yasa duk wanda babu wani sahabi da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ina son yi maƙwabtaka da kai, face sai ya ce mishi to ka taimake ni da kaza. Wani ya tambaye shi ya ce yana so ya zauna da shi ko kuma maƙwabtaka da shi a ranar gobe kiyama, sai ce ka taimake ni da yawan sujada. To in kana so ka yi kasance da annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka yawaita yin sallah. Kar ka ɗauki haƙƙin kowa, ka gyara tsakaninka da mutane, ka gyara tsakaninka da Allah sarki. Ma atakum rasulu fakudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, abinda ya hane ku ku nasance shi, abinda ya zo muku da shi kuma me ku karɓa. To in kai haka zai cece ka. In ba shi ba, to ranar gobe kiyama ba wanda ya sai ceto illa man azin, sai wanda Allah ya zaba. To ko ba wanda ya san me ƙarshen shi zai kasance. Don haka babu wani bauta na gaskiya sai Allah sarki. In baka bi Allah ba, ka bauta mishi kadai, ba ka haɗa shi da kowa ba, to ranar gobe kiyama kana da matsala. Kuma la ilaha illallah naka tana da nakasu, tana ta waya. In dai zaka ce la ilaha illallah amma baka tsammanin Allah zai maka sai wani zai maka, to la ilaha illallah naka yana da nakasu. Kaga wani yana jin tsoron wani wai zai cutar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana fa da duk duniya za su taru don su cutar da kai, ba wanda zai cutar da kai sai da abin da Allah ya rubuta maka. Da za su taru su amfanar da kai da wani abu, ba za su amfanar da kai ba komai sai da abin da Allah ya rubuta maka. Ya ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suf. A diga da daga takardu kuma wannan me sunan shi, alkalma sun bushe, ba wanda ya sai rubuta wani abu a kanka. Amma wani jahili zai zo yana baka tsoro saboda baka da tauhidi, tauhidin ka na da nakasu. Jahili bai san komai ba, wataƙila ma in kai inda kake kwana ya fi nashi kyau, amma duk da haka kana rawan jiki ka je duk abin da ya tsara maka yi, har sabon Allah mutu sai wani ya hana shi ya sallah, wani ya ce je Makka ya sabo, duk ba abin da bara gaya maka, saboda la ilaha illallah din ba ta da me, ba ta da kwari. Amma duk wanda la ilaha illallah na shi yake da kwari, wallahi bai zai dogara da kowa ba sai Allah sarki. Kuma wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Allah ya ce ka dogara da raye wanda baya mutuwa.
Amma duk wanda za ka je a wurin shi bayan ƙasa, in aka yi wasa ma sai riga ka mutuwa. Wanda ake zuwa wurin su a ce ana jin tsoron su, su yi kaza su kaza, gudana suka mutu, mutane miliyoyi nawa suka bari? Da ya mutu rayuwanka bai ci gaba da yi ba. Ta wannan kawai ya ishe ka ya nuna ma cewa ba wai shi yake maka ba, rayen da baya mutuwa shi yake maka, kuma shine Allah. Ka riƙe shi, ka sake duk wani kowaye ne shi, ka riƙe Allah da manzon ka ya ishe ka. Ko malami ne karantar da kai, gaya ma abin da yake gaskiya. Kuma ko malami ne yake sabo, ka bar mishi sabon shi, ka ɗauki abu mai kyau na shi. Don haka dole ne ka bauta Allah sarki shi kadai. Ya ce wa uluhiyyati llahi far'un an rububiyyati. Wajen uluhiyya ta shi, menene uluhiyya? Shine duk aikin da kai za ka yi, aikin da mutum zai yi, to duk ka tsarkake tauhidin uluhiyarka, saboda da shi ne mutum zai bauta Allah. Aikin da kake yi, ibadan da kake yi, to ka tsarkake wannan ibada ne, ka yi ta don Allah. Za ka yi sallah ne, ka yi don Allah, kar ka ja zuciyanka don wani za ka yi. Za ka yi aikin hajji, za ka ba da zakka, za ka yi azumi, to kar ka ji wani kana buƙatar wani ya san ma kana wani ayyuka ne. Ka nemi ladanka wurin Allah shi kaɗai. Sannan rububiyyati ko kuma ayyukan Allah ne, wanda ita tauhidin rububiyya mafi yawanci ba mu da matsaloli da ita, kamar yadda malamai suka bayani cewa hatta wanda ba musulmai ba sun yarda da rububiyya na Allah. Saboda me? In kace musu halicci sammai da kasai, za su ce maka Allah ya zo Qur'ani, wala in sa'altum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. Inda za ka tambayi ko ba musulmi ba ne, ka tambayi shi waye sama waye kasa, za su ce Allah ne. Waye ke ruwan sama? Allah ne. Waye ke ba da lafiya? Waye ke kashewa? Su za su ce ma Allah ne. Amma a zo a bauta Allah shi kadai, sai a ce a'a, a dan samu wani dai sila wanda zai kai mu. Shi yasa dole ko kai musulmi ne, to dole in kana so ka ciki ta tauhidinka. Abun da ya sa Yahudu da Nasara suka bar addinin su kenan, don suna bin malamansu, ko wani ne zai tsara musu inda za su yi bauta ne. Ba sa bauta Allah yanda Allah ya ce su bauta mishi. Shi yasa suka samu matsala cikin tauhidinsu. To kuma ko musulmi ne, ko ka ce ashhadu an la ilaha illallah, in dai baka tsaye da ibada kana yi don Allah shi kare ba, to wallahi ka kama hanyar wanda ba musulmai ba. Saboda bambancinka da wanda ba musulmai shine kana bauta Allah shi kaɗai, kuma kai tsaye ke bauta mishi. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka bauta mishi, ka mishi biyayya, ka so shi fiye da yadda kake son kowa, fiye da yadda kake son kanka. Kuma biyayya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kai abun da ya ce kai, ka bar abun da ya ce ka bari. Ba wai ka faɗa a baki kawai ba, wani ya ce maka shi wai masoyin manzo Allah ne, ko kuma mutum yana ta kiɗan shi, yana ta rawan shi, ya ce wai shi ma yana cikin zakiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a ce ma akwai ɗan koyron manzo Allah, akwai ɗan kaza ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ne kunu zalik. A cikin sabbai waye ne fito ɗan koyro? Babu. Ko Hassan bin Sabit da ya zo, sai ya tambayi manzo Allah, sai ya zo in zai waƙoƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cire kaza, cire kaza, cire kaza, sai an yi screening na waƙan da yake. Hassan bin Sabit shi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma baya waƙa da kida da ganga ana rawa, babu shi. Amma yau mutum zai tsaya ya dinga tarawan shi, ya dinga waƙoƙin shi da kiɗa, ya ce ko yana yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ka yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba hana ka ba, amma ka yabe shi yanda Hassanu ya yi. Yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyau, yana da kyau. To amma kar a ce Inda malamai suke cewa ce tukunya ɗaya ne a sa naman rago da naman kare da naman alade duka dafa, ce duk ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. A cire naman rago daban, a cire na alade daban, a cire na kare daban. Kara cuɗanya. Yabon manzo Allah sallallahu alaihi yana da kyau, amma ka tsaya kana rawa kana kiɗa ka ce wannan addini, ba addini ba ne. Addinin musulunci bai karantar da wannan ba. To dole alaikum bi sunnati wa sunnatal khulafa'ur rashidin, addu alaiha bin nawajiz. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku da sunnata da sunnan kalifofina. Su waye kalifofi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sune sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhu. Sai ta addu alaiha bin nawajiz. Kuma duk abin da bai kasance a zamanin su addini ba, baya kasance addini a yau, ba zai dawo addini ba. Don haka dole ne idan mutum yana so addinin shi daidai, to dole ya tsarkake tauhidinsa. Babu abun da ya kai tauhidi. Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 13 yana kiran kan tauhidi. Ka duba ka ga azumi, hajji, zakka, duk sai da aka da Madina aka fara yin su. A Makka sallah da gera mutane tauhidi ka aka tsaya. A Makka shekara 13 ana yi wahayi, amma tauhidin mutane su tsaya su bauta Allah shi kadai aka ɗora shekara 13. Shekarun manzanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 23, amma shekara 13 nan gaba ɗayan sun an tsaya ne akan karantar da mutane tauhidi. Sauran arkanul Islam sai da aka dawo Madina aka yi su. Kai aikin hajji kan ma sai a shekara ta ƙarshe ko shekara ta 9 aka yi aikin hajji, shekara ta 9 bayan hijira. Wanda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikin hajji, shekaran kafin ta dama ya rasu, ya bar duniya. So ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikin hajji. Don haka wajibi ne mu gyara ayyukanmu, mu tsarkake su. In dai har muna so Allah ya karɓa, to dole sai mun tsarkake. Amma in muka ce za mu yi kamar yadda mutanen da suke gabaninmu, to lalle mu san cewa su ma wannan shine abin da ya halaka su. Idan za mu ce sai mun koyi wanda suke gabaninmu, shi addinin musulunci hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Idan za ka yi abu, to ka kawo hujja, ka kasance kana da hujjanka, kana da reference da zai sa kai aikinka. Wannan shine zai sa mutum ya yi aiki wanda zai kasance karɓaɓɓe, kuma ya kasance ya bi abu karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Allah sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantanta. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.